Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na 13, wanda ni marubucin littafin da ke kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora a karatu dai na baya. Mun tsaya ne a inda wannan budurwa wadda za ka iya kiranta da kuyanga, wadda take aiki a fada ɓangaren Yarima Ahmad, ta kwanta bacci da niyyar da safe kamar yadda ta saba a kullum za ta tashi ta kuma zo gidan mulki ta zo ta yi ‘yan aikace-aikacenta ta kuma dawo gida. Sai dai kuma a wannan karan tana cikin bacci ta farka, sai dai bata farka a matsayinta ba, ta farka ne a matsayin Nusi. Nusi wadda ita kuma daga waccan duniyar, ita ma ta kwanta bacci kuma ta tashi ta ganta a cikin wannan. Tsawon lokaci Nusi ta zauna a kan gadon ba tare da ta yi komai ba. Shin wannan jarabawa ce ko kuma dai abin da take ji a cikin zuciya da tunanin wannan budurwa kuyanga haka ne na zahiri an dawo da ita wata duniya? Kuma idan abin da take ji a cikin ranta, a cikin ƙwaƙwalwar wannan budurwa da ta gada gaskiya ne, to fa hakan yake nuna ta dawo baya a cikin lokaci zuwa wani zamani kafin ma Ururu su zo. Babu yadda za a yi ta tabbatar da wannan zance sai ta hanyar bincike. Saboda haka dai ta tashi ta shirya, ta yi sallama da ƙannenta, ta kuma nufi gidan sarauta inda take aiki. Tana tafiya tana kallon mutane a kan hanya, irin yanayin yadda kowa da kowa yake mu'amalarsa. Duk inda ta tsaya sai kawai ta ƙara jin ta samu nutsuwa a cikin ranta cewa fa tabbas wannan ɗin abun ba wai mafarki ba ne, al'amari ne yake faruwa na zahiri, domin dai dukkanin kyan mafarki akwai wasu abubuwa wanda za ka gani na dalla-dalla wanda mafarki ba shi da su. A halin yanzu kuma wannan abubuwa su take gani. Babban abin da ya fara ɗaga mata hankali shine ‘yan uwanta da ta baro, wato Iliyasus da Cokali. Shin wane hali za su shiga? Shin su ma za su biyo ta? Ko kuma dai har yanzu suna can suna zaune suna tunanin jarabawar da ta tafi? Domin dai kasancewa ita dama wata jarabawa in an tafi ba wai kowa ba ne yake dawowa. Shin me zai faru ga wancan Yarima Rafiyan Nazara wanda ya zo ya taimake su? Shin duk da ba ta nan zai ci gaba da taimakon ‘yan uwan nata? Tana cikin wannan tunane-tunane dai ta ƙarasa fada ta kuma shiga ta je ta sanar da zuwanta aiki ta kuma sa hannunta. Ta fara aikin ne ba daɗewa ta fara jiyo ƙara da kuma alamu na motsin izza a cikin ɓangaren inda Yarima yake. Akwai waje da aka tanada domin dai karɓar horo, wajen da shi Yarima yake zuwa ya karɓi horo. Ko kuma waje wanda wato ainihin shi ne na zama da hutawa da kuma jin daɗi irin na sarauta. Saboda haka dai dole ne ta yi mamaki a halin yanzu da take jiyo tashin al'amuran izza daga wancan waje. Bayan ɗan lokaci dai ta yanke shawara ba ta buƙatar ta ƙarasa wancan wajen. Ta ci gaba da ‘yan share-sharenta. Tana cikin shara ne dai gari ya ƙarasa wayewa, tunda yawancin aikin nasu za ka samu tun kafin rana ta fito suke yi. A wannan lokaci tana tsaye ta hango ɗaya daga cikin mutanen da suka ɗan saba gaisawa masu yin girki a fadar, mai suna Musa ya tunkaro ta. Sai dai a halin yanzu Musa yana riƙe ne da abinci kala-kala, wasu akan irin abin tura abincin nan na katako da ake ginawa, wasu ma kuma ya riƙe su a hannu. Kana gani dai ka san cewa aikin ya masa yawa. Ba don komai ba saboda yanayin girmarta da Musa ya yi da kuma dai suna ɗan gaisawa, ta tafi da sauri ta ajiye tsintsiyar da ke hannunta domin dai ta taya shi. A'a, ba matsala, kar ki damu, ci gaba da aikinki kawai. A'a, ka kawo, ka kawo na riƙe ma. Bayan dai sun ɗan yi ja-in ja, Musa ya ajiye zuciya ya gano cewa fa tabbas dan yawa kayan nan sun masa yawa, kuma Ran Yarima ba zai yi daɗi ba idan aka ce ya ɓarar da abincin, kuma ko da bai ɓarar yau ba, idan ana tafe-tafe yadda kayan nan suka yi yawa, wataran zai iya ɓararwa. Daɗin daɗawa ba sahu ɗaya zai ba, zai yi na farko ga shi nan, zai ƙara zuwa ya ƙara ɗauko na biyu da na uku. Saboda haka dai yanke shawara ita ma wannan budurwa tun da ya yaba da hankalinta, yakan ɗan ganta ba ta daga cikin kuyangi masu hayaniya a fadar, to bari ya ba ta. Ta karɓa ta bi shi a baya suna tafiya, shi yana tura kurar tura abincin, ita kuma tana bayansa ta riƙe ƙatotuwar tukunya da kuma wata ‘yar jaka da aka saka gurasa a ciki. Haka suka ƙarasa ɓangaren Yarima. Suka shiga suka ƙarasa wajen inda Yarima yake cin abinci, suka kuma jere abinciccika. Babban abin da ya fara bata mamaki shi ne kafin ma su je tuni Yarima yana zaune a wajen yana jiran su. Daga abin da za ta iya tunawa na dangane da wannan jiki da ta gada, Yarima da ma dukkanin sauran masu mulki suna dai da halaye irin na nuna isa, cewa shi kansa abincin fa sai an masa isa. Zai yi wahala su riga abinci zuwa, sai dai shi abincin ya riga su zuwa ya zo kuma ya ci gaba da jiransu. Saboda haka dai ta yi mamaki matuƙa da ta tarar tuni Yarima yana zaune yana jiransu. Suka ƙarasa suka ajiye abincin. Bayan sun gama ajiyewa suka zube a ƙasa suka yi gaisuwa. Bayan sun yi gaisuwa ne Musa ya gabatar da ita, ranka ya daɗe, wannan kuyanga ce wadda take aiki a nan. Sunanta Nusi. Ahmad ya kalli budurwar sama da ƙasa ba tare da ya ce komai ba. Ya gyaɗa musu kai suka kuma juya domin dai kawo jerin abinciccika na biyu. Ganin cewa Ahmad bai nuna ɓacin ransa ba a fili ko kuma ya masa wata inkiya da take nuna rashin amincewa, sai hankalin Musa ya ƙara kwanciya, domin dai tabbas hatta shi kansa wajen girkin yana buƙatar mataimaki. Kasancewar baya son ya saka sauran abokan aikinsa a cikin wannan abu, domin dai yana ƙara sa su a ciki suna ƙara yin tambaya. Ya san kuma dukkanin abin da ya zo ya faru a ƙarshe dai laifinsa sai ya fi na kowa. Saboda haka dai wannan budurwa wadda take da tarin hankali kuma ba a cikin kicin ɗin take aiki ba, yana ganin ta fi dacewa da ya jawo ta domin dai ta rinƙa taya shi ko da ɗiba abinci ne. Ita dai in ta ga an fito da abinci an kai, dama can ba ta san ya ake kaiwa ba, balantana ma ta tsaya tana tambaya. Saboda haka dai suka je suka sake kwaso abincin a karo na biyu suka kuma shigo da shi fada suka ajiye. Tafe-tafe kafin su kai zuwa na uku tuni duk girman wannan teburin na cin abinci an jere abinciccika gabaki ɗaya a kansa. Bayan sun gama suka ƙara risinawa domin dai su yi gaisuwa ta ƙarshe su kuma juya. Musa yana saƙe-saƙe a ransa yanayin dabaru da zai yi wa wannan yarinyar domin dai ta dinga tsayawa tana taya shi aiki. Shin hakan ma ya kamata? Shin Yarima Ahmad ba zai ji haushi ba? Yanayin yawan girkin da yawan abincin ya yi masa yawa, tabbas yana neman mataimaki. Amma kuma me Yarima zai ci? To yana cikin wannan tunani ne dai ya ji muryar Yarima a kunnensa. Ku zauna ku ci abinci. Musa ya ɗaga ido cikin rashin fahimta. Ita ma budurwar jikinta rawa ya ɗauka. Shin wani laifi suka aikata ko kuma dai Yarima bai yarda da su ba? Sai dai kuma yanayin fuskarsa ko kaɗan babu damuwa ko kuma wani zargi a kai, hasali ma murmushi yake yi mata. Wannan budurwa mai suna Nusi ta ɗan yamutse fuska. Har wace ce ita da Yarima zai yi mata murmushi? Yarima guda. Idan za ta iya tunawa daga cikin abubuwan da take iya tunawa na dangane da ƙwaƙwalwar wannan jiki da ta gada, wannan mutumin ba wai kowane irin gama garin Yarima ba ne, a'a, shi ne Yarima na biyu, ɗa a wajen babban sarki Arion, Arion ɗin nan dai da.
Ta taso take ji a tarihi da labarai, Ariyon ɗin nan wanda ya tsaya a gaban Ururu, Ariyon ɗin nan wanda ya shura. A daidai wannan lokaci sai wani abu ya fara faɗo mata. Wataƙila tabbas ba jarabawa ba ce, wataƙila wannan bayyana da ta a wannan zamani ba shi da alaƙa da jarabawar Sarki Makiro Abbasu. Wataƙila wannan bayyana da ta ta zo ne domin ta kare duniya daga sharrin Ururu, domin ta sanar da mutane cewa Ururu fa za su zo. Kuma tana buƙatar ta yi duk iyakacin yadda za ta yi ko don a ƙarshe ta hana cinikin bayi. Ba don komai ba saboda tana tuna cewa ‘'yan uwanta Cokali da Iliyasis sun fa shiga masifar da suka shiga ne saboda an siyar da iyayensu a matsayin bayi. Ita ma kanta ta shiga halin da ta shiga ne saboda Ururu sun rufe garinsu, saboda Ururu sun hana ta sakat, hatta sunanta sai dai ta ɓoye shi. Me zai faru idan yanzu da ta dawo baya a cikin lokaci ta yi amfani da wannan damar ta jawo aka ci nasara a kan Ururu? Shin ba ta yi maganin dukkan wancan abubuwa ba? Ko da wannan tunani ya faɗo mata, sai ta fara tunanin tabbas akwai wani muhimmin dalili wanda ya sa ta yi tafiya baya a cikin lokaci kuma ta bayyana a wannan zamani. Domin dai al'amura na izza irin wannan ba sa faruwa a banza. Tabbas akwai dalili da ya sa ta bayyana a wannan waje. Ko da wannan tunani ya zo mata, sai ta fara fuskantar wannan mutumi da yake gabanta, wataƙila shi ya sa da ta tashi dawowa ba ta dawo a jikin kowa ba, ta dawo a jikin wannan 'yar aiki mai irin sunanta kuma wacce take aiki a fadar wannan yarima. Wataƙila ma an dawo da ita ne saboda ta taimaki yariman domin dai su yi maganin zuwan Ururu, su kuma tabbatar Ururu ba su aikata duk kaba'irar da suka zo suka aikata a wannan sashi na duniya ba, kamar dai yadda tarihi ya nuna. Ta yi murmushi, ranka ya daɗe, akwai abincinmu. Ahmad ya girgiza kai. Na ce ku zauna ku ci abinci. Umarni ne ba shawara ba. Kafin ma ya rufe baki, Musa da wannan budurwa mai suna Nusi sun ja kujeru sun zauna. Sai dai kamar yadda doka ta tsara, su ɗin ba su isa su zauna a irin kujerar da yariman yake zama ba, sannan kuma ba su isa su zauna inda za su kalle shi gaba da gaba ba. Suka koma gefe, suka kuma janyo kujeru daidai da nasu suka zauna. Wannan bai damu Ahmad ba, saboda haka ko kaɗan bai yi magana a kai ba. A nasa ɓangaren, Ahmad yana jin wani al'amari mai ban al'ajabi. Domin kuwa a daidai lokacin da ya ga wannan budurwa mai suna Nusi, system ya sanar da shi saƙo. Saƙon kuma da system ya sanar da shi, saƙo ne wanda ya ja hankalinsa ya kuma sa ya shiga cikin al'ajabi. A halin yanzu da ya ce su zauna su ci abinci, akwati ne ɗan ƙarami a gaban idonsa mai ɗauke da saƙo wanda system ya turo masa. Ka yi gamo, ka yi gamo da ɗaya daga cikin mutanen da suka taho daga duniyar da ka baro, wanda suka baro suka taho ta irin hanyar da ka taho. Wannan budurwa mai suna Nusi ta taso ne daga duniyar da ka baro, ta kuma zo ta shiga jikin wannan budurwa da ke gabanka. Sai dai kuma system ko kaɗan bai ji alamu na yanayin tana so ta cutar da kai ba. Hasali ma system ya ji alamu daga cikin zuciyarta na tana so ta taimake ka, saboda wasu dalilai da system ya kasa ganewa. Ahmad ya dai ƙara karanta saƙon. Wani abu da Ahmad ya daɗe da ganowa shine shi shi kaɗai yake ganin wannan akwati da kuma jin maganar system. Saboda haka dai ko kaɗan ba shi da damuwa wani zai gani ko kuma zai ji abin da suke tattaunawa. Kawai akan idanunsa dai ya ƙura wa wannan akwati ido yana ta karantawa, ta gefen ido kuma yana kallon wannan budurwa mai suna Nusi. Ahmad ya kamar baya kallon sa, ya zuba nasa abincin ya ci. Duk da yake cewa wannan somin taɓiye kuma jira yake kawai su fita domin dai ya aiki. A lokaci guda kuma ya jira ya kammala yana kallo, su ma suka dai zuba abincin ne cikin ɗan tsoro, kowa a cikinsu Ya ci rabonsa kafin ya tafi. Har sun miƙe sun tafi sun nufi ƙofa, Ahmad ya ƙara tsayar da su. Ka ce sunanta Nusi? Musa ya gyaɗa kai. Akan fuskarsa shi ma akwai ɗan alamu na ɗan mamaki. Tun farko dai ya yi mamaki tunda ba ya fara kawo Ahmad abinci ba, amma bai taɓa tsayar da shi ba. Saboda haka ba abu ba ne ba mai wahala a wajensa ya gane cewa an tsayar da shi ne saboda wannan kuyanga da ya kawo. Daɗin daɗa yanzu ga shi Ahmad yana tambayar sunanta, wanda ya ƙara tabbatar masa da cewa hasashensa fa dai gaskiya ne. Sai dai kuma ya kasa gane dalilin da zai sa Yarima guda ya damu da wata baiwa. Ko a cikin jerin 'yan matan da za ma su iya tsayawa a gabansa su kula shi, ko kaɗan babu tsararta. Saboda haka dai Musa yana mamaki. Shin Yariman yana so ya gwada wannan budurwar ne ya tabbatar da cewa za ta iya riƙe sirri, ko kuma yana so ya tabbatar ba su haɗa baki ba ne da ita su aikata wani abu? Bayan ɗan lokaci Musa ya gano cewa ba shi da ikon yin magana akan wannan abu, dukkanin yadda aka yi da shi dole haka zai yi. Saboda haka da yake ɗaka ranka ya daɗe, sunanta kenan. A nan take aiki, tana share farfajiyar inda kake fitowa kana hutawa, kuma tana ɗebe kashi na dawakai idan sun yi. Ahmad ya ɗan yamutse fuska. Yawanci zai yi tunanin cewa idan wasu sun tashi dawowa kamar yadda ya dawo, su ma za su shiga jikin wasu manyan mutane ne. To amma ita kuma gashi ta shiga jikin wata kuyanga mara daraja, wadda dai aikinta ba wani babba ba. Shin menene hakan yake faruwa? Kai za ka iya tafiya, ke kuma da ake zauna. Ahmad ya ba su umarni kafin ya juya kai ƙasa ya ci gaba da cin abincinsa. Dan za mu da tsaya wannan karatu na littafin Kurkuku Magajin Wilberforce. Ya biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.